Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 4 ga Satumban 2013 likitoci a Indiya suka yi nasarar raba wasu tagwaye 'yan jihar Kano waɗanda aka haife su a manne da juna. Likitoci 40 ne dai suka kwashe sa'o'i 18 suna yi musu tiyata a asibitin ƙwararru na BLK da ke New Delhi. Hassana da Usaina dai sun manne da juna ne ta bayansu. Babban likitan da ya jagoranci tiyatar, Prashant Jain, ya ce sun sha wuya a aikin saboda 'yan biyu ba su cika mannewa ta baya ba. A cewarsa, mafi yawan 'yan biyun da suke mannewa da juna ta ka suke mannewa. Mahaifiyar 'yan biyun, Badariya Badaru, ta bayyana matuƙar farin ciki bisa ganin 'ya'yan a rabe kuma da ransu. Ta ce a nan Kano likitoci sun ce musu ba za a iya raba su ba, sai dai a raya ɗaya a kashe ɗaya. Gashi kuma su ba su da kuɗin da za su iya fitar da 'yan biyun waje. Don haka ta gode wa mutumin da ya ɗauki nauyin zuwansu Indiya domin gudanar da tiyata. Sai dai ta ce ba za ta bayyana sunan shi ba, kasancewar ya gindaya sharaɗin bai son a tallata shi a duniya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.